أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine yadda ake haɗa sabulu na koran jinnu wanda yake hana aure. Idan ya zamanto cewa kina so ki yi aure amma auren ya ki samuwa, misali yanzu idan aka ce wai ko saurayi na zuwa gurin ki, aka ɗauko magana aure gadan-gadan, abun ya zo ya watse, an yi sau ɗaya, an yi sau biyu, to gaskiya wannan abun akwai matsala a cikinsa. Kuma ga namiji wanda yake son aure, idan ya je wajen budurwa, idan ya fara zuwa za ta karɓe shi, bayan kwana 2 sai ta nuna ba ta son sa. Gaskiya a gare ka shi ma akwai matsala. Babu abin da yake hana irin wannan, sai dai in dai mutum ya zamanto cewa yana da hiska wanda yake so ya hana shi aure. Insha Allah duk wanda yake samun matsala wajen auratayya, kana so ka yi aure ko kina so ki yi aure abin ya ki samuwa, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. In Allah ya so yadda, Allah zai fito maki da mijin aure a cikin sauƙi, ko Allah zai fito maki da mata aure wacce zaki haura a cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma annabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun guska, wani tsatsake ake ce masa guska. Idan aka samu wannan tsatsaken, wato guska ɗin nan, za ka ga foton shi a bayan bidiyo namu. Idan ka samu wannan guska din, shine ake dakewa, a dake shi sosai, a tankade ya zama gari, a dake shi ya zama gari sosai. Bayan haka sai a samu ruwan kwakwa. In dai ba ka da kuɗin da za ka iya je ka siyo kwakwa ma, za ka iya je ka siyo ruwan kwakwa a wajen waɗanda suke sayar da kwakwa, amma kar a yi mixing da wani ruwan. Iya ruwan kwakwan zalla ake samowa. Idan ka samu ruwan kwakwar, sannan sai ka zo ka, idan ka zuba ruwan kwakwa cikin wani farin roba, sai ka do wannan abin da ka dake nan, garin guskan da ka dake, sai ka zuba shi a ciki, ka jika shi da shi, sai ka bar shi a ciki haka ya jiku sosai. Na'am, sannan sai ka samu sabulun Ghana ko farin sabulu ko sabulun Ghana. Wannan aikin ba yin shi da bakin sabulu, kar ka yi shi da bakin sabulu. Sabulun Ghana ko farin sabulu. Idan ka samu wannan sabulun, sai ka ajiye sabulun, sannan sai ka samu ɗanyen ƙwai guda ɗaya. Amma wannan ɗanyen ƙwai guda ɗayan da zaka samu, ya zamanto cewa na kaza Hausa zaka samu. Kar ka je ka yi amfani da na kazan gidan gona, na kaza Hausa zaka samu. Kar ka yi amfani da na gidan gona, kuma ya zamanto cewa sabo wanda kazan bai fara kwanta a kai ba. Idan ka samu wannan sabulun, sai ka zuba, sai ka fasa wannan, afuwa, idan ka samu wannan ƙwai din, sai ka fasa wannan ƙwai din, sai ka zuba shi a cikin wannan sabulun, sai ka kwaɓa da juna sosai, ko ka dake shi a cikin turmi, duk ɗaya ne, sai ka kwaɓa shi sosai ya haɗu. Sannan sai ka ɗau wannan ruwan kwakwan da ka jika da goskarin nan, sai ka juya shi a ciki da baki ɗaya. Sannan sai ka kara kwaɓa shi sosai su haɗu. Sannan sai ka juye turaren Bintu Sudan da na kamfani guda ɗaya ɗaya, turaren Bintu Sudan guda ɗaya, turaren kamfani guda ɗaya, sai ka juya shi a ciki, sai ka kara kwaɓa shi ya haɗu sosai, sai ka zuba shi a cikin farin roba. Idan ka zuba shi a cikin farin roba ɗin nan, sai ka rufe, ba buɗe shi sai lokacin da zaka je ka wankan, zaka je ka yi wankan ko zaka je ka yi wankan ake buɗe shi, sai ka diba. Kuma tare da sabon soso zaka siya, zaka samu sabon soso, da shi ne zaka dinga wankan, ba wai soson da kake amfani da shi a da ba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kika fara amfani da wannan sirrin ko ka fara amfani da wannan sirrin, a tsakanin kankanin lokaci Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai kawo maka mijin aure ko mata aure.
Mai albarka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, wanda za ku yi aure kuma ku yi zaman lafiya insha Allah. Wannan sirrin yana da matukan tasiri sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen nan ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyon wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya ba mu mace ta gari, kuma ya ba mu mijin aure na gari, dan alfarma, dan girma Alqur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.